Yanzu Bilkisu na tabbatar a raina tana so na fiye da kowane ɗa namiji da ke cikin rayuwarta. Tabbas ba zan ɓoye ba. Haka zalika ba zan wannan ba. Ina son ta, ita ma tana so na. Wannan shine taƙaitaccen labari tsakanina da Bilkisu Usman Mai Nasara. Wanda a cikin 'yan uwanta fa ba zan taɓa manta ba, cikin 'yan uwanta aka samu cewa akwai waɗanda suke sona. Su kuma ban ce ina son su ba. A tun da suna sona. 'Yan uwanta kamar su Ruƙayya, wanda ya ce ga ya, ita ma wannan yayarta, walidan yayarta ce, ko in ce Bilkisun yayarta ce. Sannan kuma bayan ita akwai wa take, Auta. Bayan Auta akwai Amina. Bayan Amina akwai wannan duk ma fa a taƙaicin taƙaitawa iyayensu ɗaya. Ma'ana mahaifinsu ɗaya. Amma duka suka haɗu ni Muhammad Yusuf suke so. Yawancin komai ba. Har suka zo suka haƙura saboda ni ma ba na ra'ayinsu. Ban san kuma me suke yi ba. Na ƙyale su gaba ɗaya. Kai. To. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A haba. To ikon Allah. Wallahi. Alhamdulillah, na je gidan su Usman Bigi ne muka tattauna da shi akan yadda za mu yi mu koma makaranta da kuma abubuwan da suke faruwa a ɓangaren waɗannan abubuwa na karance-karance. Wanda na ba shi project ne a wajen wani mutum ya tambaya mana da Allah ya ake ciki, ya za a yi mu samu project. To mutumin nashi ya ce mun dai mutuminsa ne, amma uwar ƙailula ne, uban ƙailula. Ma'ana ƙailula a nan shine yakan shi dai yana nan amma kuma wasu uzurrukan sukan ɗauka. Dan akwai wata mata ma wanda ya ɗauki nambar ta, nambar mutumin ya turo. Ya ce da Allah ga project ɗin nan ya tura mata, shi bai da lokacin ma da zai tura mata, kullum yana tafiye-tafiye da meye da meye ne. Wannan dai shine maƙasudin abubuwan da suka faru. Sannan kuma to, to hakan ma ai nasara ce, hakan ma dace ne, hakan ma kira ne daga Ubangiji. Kai, bari in faɗa maka, a rayuwa, in a life, a rayuwa dole ne mutum ya fuskanci ƙalubale, walau mai kyau ko kuma walau mara kyau. Kuma a dole ne ita ƙaddara sai ka karɓe ta mai kyau ce ko kuma mara kyau, domin ka zauna lafiya a rayuwa. Ka fahimci cewa Allah sai ya ma jarrabawa a rayuwa. Ka fahimci cewa Allah sai ya jarrabta ka saboda kai bawa ne a rayuwa. Sai Allah ya nuna ma wasu abubuwan da sai ka gyara. Ina mai nuna ma ko mai faɗakar da kai cewa ka san me kake yi. Bayan ka san me kake yi, sannan kuma ka san abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa. A rayuwa, kana namiji sai ka tashi ka zage ƙarfinka domin ka je ka nemi me, ka nemi kuɗi. A rayuwa sai ka tashi ka buɗe jijiyoyin wuyanka sun tashi, ƙwanjinka ya tashi domin ka tashi ka nemi kuɗi. A rayuwa sai ka tashi ka je ka nemi abubuwan da aka rufa kanka asiri. A rayuwa sai ka nemi abubuwan da kai kanka da kake ganin kanka, sai ka nemi abin da za ka ji daɗi. Amma in ba haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum bai isa ba. Dan kai dai baka isa ba, ka ce za ka zauna, za ka rayu, wai wani ne zai na kula da kai, wani ne zai na ma rayuwa ko kuma wani abu. Saboda kai kanka baka isa ba. Kai, bari in faɗa maka, kana namiji sai ka fita kasuwa, ka je ka yi dako. Kana namiji sai ka fita, ka je ka yi abubuwan da za ka yi. Kana namiji sai ka tashi, ka je ka yi san abubuwan da za ka yi. Ma'ana a nan wajen shine kana ɗa namiji da kake gani, akwai wasu abubuwa wanda sai ka tashi, ka zage ƙarfinka da ƙarfi tukunna ka yi. Ma'ana yanzu misali, idan da zan faɗa maka, akwai wani mutum, mutumina ne, abokina ne, Sannan kuma aminina ne wanda shi abubuwansa duk yana yin su ne akan tsari, yana yin sa ne akan wannan. Kamar yanzu misali, jiya akwai wani wanda muka je ɗaurin aurensa Kano. Ni ne na yi uwa, na yi uwar ɗaki, aka nemi mota, na nemi mota muka hau, muka kama hanya a gaba da ɗan Jummai da Profesa. Gefe cikin ƙofa by right hand akwai ni, akwai Alhaji, akwai wani Alhaji, sannan akwai sauran mutane a ciki. Aƙalla dai mu 11 muka kama hanya muka tafi Kano. Direban da muka je muka bashi naira 10,000 ya sha mai, da ya dawo kuma muka ɗauki naira 8,000 muka bashi. Ya samu ko bai samu ba? To kaga tashi ya yi je ya nema. Wannan fulanin ne na rayuwa, ya san me yake. Bayan wannan kuma ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani mutum wanda ya tashi daga nan unguwar, ya tashi ya je shi wata unguwar domin neman arziki kuma ya samu. To kaga babu wani abu abin da za ka ce a rayuwa arziki baya nuna ko kuma ba a samu. Sannan kuma ba zan taɓa mantawa ba, na tashi lokacin da na tashi ina yaro, na yi dako, na yi nema neme, na yi nemi kuɗi, na yi kaza kaza, na sha wahala, na yi me, na yi me da sauran abubuwa da dama. Daga ƙarshe dai yau gani a cikin unguwar GRA wanda zan gani nan, zan tashi, zan yi tafiya, zan yi ga kuma na ga ga babur ɗin dakta nan. A ga babur ɗin dakta nan, na ga Kutala yana nan, Umma tana nan. Za a yi magana, sannan za a yi maganar arere. Arerin da ba zan taɓa manta da ita ba. Daga ita da wani gari ana ce mar Bajuwa. To ba zan manta da su ba. Maganar Allah kenan. Saboda garurruka ne waɗanda na tsaya, na ƙaru da su a rayuwata. Sun ƙaru da ni, ni ma kuma. Akwai wani wanda muke bin sa naira 3,000 a garin bai bamu ba. A garin mun haɗu da wasu ana ce mar Kade, Bamuri, Garba ko ba Muhammadu. So wasu sunaye ne irin na irin bare-bare wanda ba za ka ce ga yanayinsu ko ka ce ga kalarsu ba. Wannan shine ma'ana yau gani a gidansu Bilkisu Usman Mai Nasara, wanda zan shiga, zan je na yi wasu abubuwan daban waɗanda ba as usual na ake yin su ba. Gida ne wanda yake layi na 27 ga watan shida na hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina na shekara ta 2034. To jama'a, zan tsaya a nan, sannan zan mai da hankali wajen ba ku haƙuri, ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Bakori TV, Bakori TV, Bakori TV. Allah ka sa mu dace, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa aljanna ce makomarmu, Allah ka shiga tsakanin mugu da muguwa, Allah ka sa in mun shiga mu shiga da hannun dama, mu san me muke yi. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai anjima.
Wani hikaya ta 2021, labarin haƙƙina na Aishatu Musa Dalil da ya zo na ɗaya a gasar ta bana, wato na BBC. Wannan labarin haƙƙin mallakar BBC ne, a yarda wani ko wata su yi amfani da shi ta kowane salo ba ko ɗaya shi ne ta shafukan sada zumunta. Idan aka yi hakan kuma BBC za ta ɗauki mataki. Farkawa na yi, na ji jikina kamar dutse, na janyo hannuna na ƙi janyowa, da ƙyar na tilastawa kaina na juya, na ji kaina ba shi da maraba da itaciyar da ta baje jijiyoyinta cikin ƙasa. Idanuwana sun kasa gano mini abin da ke nesa da ni, sai wani dishi-dishin baƙi nake gani. La mama, Anty Fati ta farka. Na ji muryar ƙanwata wacce ƙwayar idona ta kasa tantance mini ita. Sai ƙanina da ya ji gefen da sautin ya fito, duk da shi ma ina jin wani irin kakkauran sautin da ke ratsa shi dum, wanda nake ji fitowarsa ta cikin kaina. Anty Fati, kin ga fuskarki kuwa? Kamar an hura balan-balan.
Ta zama wata ƙatuwa, musamman idonki kamar an saka curin ƙasa a ciki. Ki ce mata ta zama kamar wata fatalwa. Ɗayar ƙanwata ta katse ta. Ku fice ku bani waje. Ni na ji mama ta faɗa wanda nauyin idona ya hana ni ganinta da kyau. Ina fitar da su daidai da rufe ɗakin da mama ta yi har da jan sakata, da alama sakin labule ta yi don na ga ɗakin ya yi duhu da na daina ganin komai. Dan ƙaramin haske na hango na tunkarta ta zauna kusa da ni. Menene wannan fa? Nuna mini abin da ta janyo a hasken tocilan. Gabana ya faɗi cikin tsoro da rawar murya. Mama, wuƙa ce. Tabbas wuƙa, tabbas kuwa Fati, wuƙa ce. Kuma na adana ta ne don na kashe ki. Duk iya ƙoƙarin da na yi don na motsa jikina na kasa. Tsananin tsoro ya razana ni, na runtse idona ina jin wani irin suya. Mama, me na yi miki don Allah? Wani ruwan na ji ya sauka kan fuskata wanda ya bani tabbacin hawayen mama ne. Ba ki yi min komai ba a yanzu Fati, wataƙila ki iya yin sa a nan gaba. Mama, me ya sa za ki kashe ni akan abin da ban aikata shi ba? Ya isa, gargaɗi zan miki, gargaɗin kuma na mutuwa. Na rantse da Allah Fati, kika kuskura kika aikata abin da zan gargaɗe ki da shi, sai na yanka ki da wuƙar nan idan ya so ni ma a kashe ni. Na ji abin ban taɓa ji ba. Mahaifiyata na iƙirarin kashe ni da kanta. Kukana ya tsananta, rufe mini baki ta katse ni na yi gum tamkar babu wani. Tsananin tsoronta ya rufe ni. Na san abin da ya faru, ba sai kin faɗa mini ba. Sannan ina gargaɗin ki daga ni sai ke sai Allah. Wallahi muddin wani ya ji zancen nan a bakin ranki shine gargaɗin fatan da za ki kiyaye. Ta haske ni da tocilan da na yi saurin tilasta ɗaga kaina wanda azabar zafin ta sa na yi maza na sauke kan. Shi kenan, ta faɗa tare da miƙewa ta bar wajen. Ihu nake iya ƙarfi na, mama na tsaye a kaina tana zurfafa mini faɗan da sam baya shiga. Ta fata na daina jin azabar da nake ji duk na yi bawali. Ajiyar zuciya na yi, gumi ya jiƙe ni sharaf, na yi luf zan faɗi ta tare ni. Bayan ta yi mini tsarki ta dawo da ni ɗaki tana faɗa. A ɗakin na tarar da ƙannena jikinsu a sanyaye da alama suna tsananin tausayawa halin da nake ciki. Yau kwana na 3 kenan da samun wannan larurar wanda kwana ukun nan ba na iya wa kaina komai sai da tamkar taimakawa mama. Lokacin da na kwanta da ni cikin faɗa ta fara magana. Ke dama Fati lalacacciya ce, ciwo yau kwana 3 alhali kullum sai na gasa ki, shegiya ƙafarki ko motsi ba ta yi, ga wani banzan kumburi da ta yi. Na san duk rashin motsa ta da kya iya yi ne. Na ce ban da lalaci hatta hannunki ba ki iya sarrafa shi. To wallahi na gaji, idan za ki miƙe ki miƙe. Haba haba, bawalin nan da ba haya sai kin cika gida da ɗan banzan hayagaga na rashin dalili. Na gaji, na anjima sai ki yi kayanki a nan da me zan je. Hawaye ya kubuce mini cikin ƙwarin gwiwa da na rasa ta kwana 3 da ya wuce. Na ce, Mama ki kai ni asibiti don Allah. Wallahi ni kaɗai na san azabar da nake ji. Duk jikina ya yi mini nauyi, hakan ma ƙafar da hannuna ina jin da ƙyar idan na ban karyewa. Rufe mini baki shashasha, ta katse ni cikin wata Tsawar da na yi zaton aradu ce ta faɗo mana. Hatta ƙannena sai da suka razana. Wani mugun kallo ta wurga wa ƙannena, "Ku tashi ku ba mu waje, munafukai." Jikinsu na sanyaye suka fice. Ta bi su ta sanya sakata tare da baje labulen ƙofar ɗakin ya yi duhu. Ta kunna ta torchlight wayarta ta zo kaina, na matse kaina cikin bango ina karkarma. Yau ce rana ta farko ta ƙarshe da na ƙara jin zancen cewa asibiti a bakinki, idan ba haka ba sai na yanke miki harshe da wuƙa. Razana ta na miƙe sauri, jiri da kuma ƙafata ta kasa riƙe ni ya sa na faɗi. Na bugu da kujerar ƙarfen da ƙanwata ta ajiye, wata jar wuta ta gifta mini. Azabar raɗaɗin da na ji sai na yi kuka ba. Sai maganar mama ta ƙarshe na fashe da kuka. Ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, dole ma ta ɓoye ni a ɗakin daban don ciwon ƙafata ya hana ni takawa, sannan ta ƙi kai ni asibiti, ta kuma ba hana kowa ganin wai kada asirinta ya tonu saboda babu asibitin da za su karɓe ni sai da rahoton 'yan sanda. Ta shigo ɗakin ranta a ɓace. "Wannan abu ya isha rayuwata," ta faɗa. Hawaye ya zubo mini. "Mama, yanzu shi kenan a hakan zan kasance babu kyakkyawar kulawa, idan kuma na mutu a haka fa?" Wani irin firgici ne na hango cikin fuskarta. "Fatima, ni kike wannan tambayar?" Daga kaina na yi, "Mama, baban Umar ya yi mini duka da ice, mugun dukan da ya yi sanadiyyar ji min ciwo wanda nake jin har da targaɗe. Bayan nan ya saka mini ƙyalle ya rufe mini baki ya aikata mini fyaɗe duk da ƙarancin shekaruna a matsayinsa na babban mutum. Kin ce muddin na faɗa sai kin kashe ni, sannan kin ƙi kai ni asibiti duk da irin azabar da nake ji. Dole na yi miki tambayar nan." Zama ta yi gab da ni, jikinta sanyaye. "Fatima, na yi hakan ne domin rufin asiri na da ke. Idan na faɗa da ni da ke tamkar mun kashe kanmu ne. Wa zai aure ki? Wa zai aure ni? A ƙarshen gidanmu zan kuma sa ido a gulmace-gulmacen mutane ya ishe mu. Rayuwar mace tamkar matacciya ce. Dole ki yi haƙuri ko don guje wa mummunan tabo." "Yanzu mama saboda hakan kike gwammace ganin ƙawata? Tabbas wannan larurar da za ta iya kashe ni. Shi kuma baban Umar fa?" Girgiza kai ta yi ta fashe da kuka. "Mama, kada ki manta da ni Amina da Saudi ba 'ya'yansa ba ne, amma ya aikata mini hakan ba a ɗauki mataki ba. Ba kya tunanin rayuwarsu?" "Ya isa haka Fati. Rufe bakinki." Daidai da kutsowar malamin makarantarmu da 'yan sanda. Cikin kuka na kalle ta. "Ni na rubuta dukkan abin da ya faru a wasiƙa na ba wa Saudi ta kai wa malaminmu don ya kawo mini ɗauki. Ki yi haƙuri da mama, dole ne hukuma su ɗauki mummunan mataki akan baba don shi ne ya dace da shi." Na sha matuƙar wahala a asibiti don sun ce tabbas ba a kawo ni da wuri ba da komai zai iya faruwa don na samu targaɗe a ƙafa ɗaya da hannu. Baban an cafke shi don dama mijin mama ne, mahaifinmu ya rasu, hakan ya sa ta aure shi muka ci gaba da zama a gidan abbanmu. Baya iya ciyar da mu, dukkan ɗawainiyarmu mama ke yi har da ita kanta. A kan idonmu yake mata duka sai dai ta yi haƙuri. Tana yawan bani labarin wani dukan 'ya mace haka rayuwarta take duk cikin ƙalubale da ƙaƙa-ni-kayi. Ni kan nawa ganin babu tilastawa kai zaman wuya. Alhamdulillah baba na garƙame, hankalina ya kwanta. Ko ba komai na ceci rayuwata da ta sauran ƙannena, sannan hakan ya zame wa mutane izina.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A yau muna tafi da wani takaitaccen labari. Labarin ba komai ba ne illa labarin soyayya ta da wata yarinya da ake kira Bilkisu Usman Mai Nasara. Bilkisu Usman Mai Nasara yarinya ce wanda ni Muhammad Yusuf Abdullahi nake ƙauna, nake so a rayuwata. Ba zan manta ba, Bilkisu Usman Mai Nasara, Malam Mai Nasara dai, ma'ana mahaifinta ƙani ne ga yaya ne ga me? Yaya ne ga mahaifina. Bayan yake yaya ga mahaifina, shi ne wanda ya taso a gidan ya yi karatu, sannan mai zurfi, sannan kuma shi ne wanda yake da aiki, sannan har lecturer ne. A lokacin suna ma ƙauye, ba su shigo cikin gari ba, su ne suke yake ɗan faɗi tashi har gidan ya kawo yanzu. A lokacin shi ne ya siyi gidan mahaifina, har ya gina mahaifina, ya yi wa mahaifina aure. Sannan kuma shi ne ya yi musu dukkan ɗan uwansa me da mene na rayuwa. Wannan shine takaitaccen labarin wane ne mahaifin Bilkisu Usman Mai Nasara a wajena. Sannan kuma ba zan iya mantawa ba, na fara ganin Bilkisu Usman Mai Nasara a wani gida, ma'ana a gidan mahaifinta. Mahaifinta ya auri mahaifiyarta a shekara ta 2000. A shekarar 2002 aka haifi, da ɗaya kai aka haifi, ai aka auri wace ce mahaifiyar Bilkisu, ana ce mata Fatimatu Zahra. Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Bayan nan kuma aka zo aka haɗu da, na zo ne na haɗu da Bilkisu a gidan mahaifinta da yake unguwar GRA. Bayan mun haɗu da ita ne fa abubuwa suka fara ɗan motsawa. Na ji a raina, wannan kuma 'yar ina ce, a ina ta zo? Ban dalili a nan shine mahaifiyarta ta rasu. Mahaifiyarta ta rasu, sannan baban wannan tana gidan kakarta ne, saboda ba ta fi ɗan wani lokaci ba mahaifiyarta ta rasu. Allah ya ji ƙanta ya gafarta mata. Daga nan kuma shi kenan sai Bilkisu Usman Mai Nasara. Salamu alaikum. Barkanku. A bar rake. Daga nan kuma Bilkisu Usman Mai Nasara sai aka zo sai aka ce wannan wa yake, sai ta zo ta na ganta, na same ta ce ina son ta. Ai muka ɗan na fara shiga mata da, kun gane irin wai ya ake ciki, ya abubuwan yake. Ma'ana Bilkisu in fara gane ta, in fara sanin ta, in fara cewa to ya za a yi in san yarinyar nan ko kuma fara soyayya da ita. A ₦50. Daga nan kuma shi kenan sai aka zo aka fara wannan, muka fara ɗan gaggaisawa haka, ina ɗan shiga jikinta har lokacin da Allah ya ƙaddara kuma cewa za mu haɗu da ita har muyi soyayya da ita. Nan na samu Bilkisu, muka ɗan gaggaisa, muka yi dukkan wani abun da za mu yi na soyayya tsakanin ni da ita, muka daidaita kanmu. Ba zan manta ba, tana da wani saurayi wanda ake ce masa Shahada. To wannan yaron saurayin nata Shahada, shi ma nan muka ta fafatawa da shi a rayuwa tata, wanda hakan ya kawo muka ta abubuwan da ba zai kai wannan lokaci ba. Ita Bilkisu haka muka ta iya da ita har wani lokaci. To amma kuma abin da yake faruwa, Bilkisu Usman Mai Nasara tana so na, ina son ta, amma wannan wanda take so ɗin Shahada ta fi son sa a wannan lokaci. To da ta fi son sa a wannan lokaci, da ta fi son sa a wannan lokaci, na sha wahala sosai a wajenta. Ma'ana ba ta bani full attention kamar wani. Duk da ita a wannan lokacin Gani nan baba. Inda ita a wannan lokacin ba ta so na, ta fi son wancan. Ita dai ba ta ce ba ta so na saboda ni da mazaunin yayanta. Haka muka ta rayuwa da ita har tsawon wannan lokuta, babu maganar canjin abubuwa ko wani abu. To, Bilkisu dai haka muka ta rayuwa daban-daban da ita, wanda hakan ya janyo muka ta a yanzu dai a taƙaicen taƙaitawa. Akwai wani lokaci da Bilkisu ta taɓa ɗaga min hankali, tsabar soyayya da nake mata, da an zo an tarar da saurayinta, sai da jikina ya mun ciwo. Ma'ana, idan hakan ya faru sai ka ji gaba ɗaya wani abun a jikina wanda ba na iya ci. To a wannan lokacin ne fa muka zo muka zauna muka ta ya za a yi rayuwa kaza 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 kaza. Akwai lokacin fa da yarinyar nan kawai ta ce min na zo ne, na zo in gaida anti waye waye waye. Kawai ina zuwa in zo in tarar da wannan saurayin nata suna fira. Imagine ka zo ka tarar suna fira bayan ta baka appointment ka zo. Yarinyar nan abubuwa da dama dai ta mun, wanda dai wasu na cinye su, wasu kuma na kasa cinyewa. Daga nan ne fa ba zan manta ba, muka ta abubuwa da dama wanda mu kanmu ba za mu ce ga yadda yake ba, ga abin yadda yake. Haka aka ta tafiya tsakanin mu da ita. Wanda gashi a yanzu sai Bilkisu sai ta koma makarantar da nake, ma'ana ta koma jami'ar da nake. Muka zauna makaranta guda da ita. Bayan mun zauna makaranta da ita, ina faɗa ma shi kenan sai aka zo ake cewa to ai sai da ta ga sarki ba sarki sai Allah ya ta rungume ni, na zama ubanta a makaranta, na zama ni ne mai faɗa mata ta ji, na zama ni ne mai cewa kaza kaza kaza, in ba ni ba ba za ta taɓa yadda ba. Haka muka ta bugawa da ita. Wanda yanzu Bilkisu na tabbatar a raina tana so na fiye da kowane ɗa namiji da ke cikin rayuwarta. Tabbas ba zan ɓoye ba. Haka zalika ba zan wannan ba. Ina son ta, ita ma tana so na. Wannan shine taƙaitaccen labari tsakanina da Bilkisu Usman Mai Nasara. Wanda a cikin 'yan uwanta fa ba zan taɓa manta ba, cikin 'yan uwanta aka samu cewa akwai waɗanda suke sona, su kuma ban ce ina son su ba. A tun da suna sona. 'Yan uwanta kamar su Ruƙayya, wanda ya ce ga ya, ita ma wannan yayarta, walidan yayarta ce, ko in ce Bilkisun yayarta ce. Sannan kuma bayan ita akwai wa take, Auta. Bayan Auta akwai Amina. Bayan Amina akwai wannan duk ma fa a taƙaicin taƙaitawa iyayensu ɗaya. Ma'ana mahaifinsu ɗaya. Amma duka suka haɗu ni Muhammad Yusuf suke so. Yawancin komai ba. Har suka zo suka haƙura saboda ni ma ba na ra'ayinsu. Ban san kuma me suke yi ba. Na ƙyale su gaba ɗaya. Kai. To,